Jihar Kano a yau. A yau aka gudanar da sallar Idi a dukkan masallatan da ake gudanar da sallar Idi a faɗin jihar Kano. Inda a cikin manyan masallatan akwai masallacin Idi na Ƙofar Mata, kamar yadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano cewa lallai zai ƙwato wannan masallacin Idi kuma a ci gaba da aiwatar da ibada na duk shekara a wajen. Bayan ƙwato wancan filin Idi da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, yau an gudanar da sallar Idi, kuma Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shine ya jagoranci sallar Idin a filin Idin da yake birnin Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shi ma ya halarci wannan sallar Idi da aka yi a filin Idi da yake Ƙofar Mata, inda kuma suka jagoranci sallar Idin tare da Sarkin Kano wato Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma wasu jigajigan kusoshin siyasa da manyan malamai a faɗin jihar. Injiniya Abba Kabir Yusuf, an hangi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a sahun sallah tare da sarkin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Sannan kuma an hangi mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf suna tattauna magana a filin Idin, inda kuma cikin nishaɗi da fara'a da ƙaunar juna Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mai martaba Sarkin Kano suke ci gaba da tattauna al'amura kuma suna murmushi. Inda kuma bayan an idar da sallah ne aka ga Injiniya Abba Kabir ya haɗa kai tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam suna ƙara tattauna wasu muhimman al'amura. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda tuni ya ba al'umma da dama mamaki bisa yadda ya gudanar da mu'amalarsa tare da Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero dai, wanda al'umma da dama suke ganin cewa kamar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin za ta rushe shi, duba da yadda aka ga alaƙantuwa ta fi zama alaƙa tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da tsohon Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Malam Muhammadu Sanusi na biyun, wanda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata ita ce ta tsige shi, kafin kuma ta tsige shi sai da ta raba masarautun jihar Kano zuwa gida biyar. Don haka Injiniya Abba Kabir Yusuf an tsammace shi da rushe masarautun Kano, sai dai har kawo yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf bai waiwayi masarautun Kano ba, inda yake ci gaba da gudanar da mulkinsa tare da hidimtawa al'ummar jihar ba dare ba rana. A yau aka gudanar da sallar Idi kuma inda gwamnan jihar Kano dama tuni ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano cewa a masallacin Idi na Ƙofar Mata zuwa Ƙofar Wambai a nan za a gudanar da sallar Idi kamar yadda aka saba. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya kasance zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ne, tare da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ne suka jagoranci sallar Idin a filin Idin, inda kuma al'umma da dama sun ji daɗin ganin Sarkin Kano da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da wasu jigajigai na siyasa, duba da yadda aka ringa tattaunawa kafin daga bisani kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya raka sarki zuwa gida. Bayan raka sarki da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi zuwa gida, kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya haɗu da tagomashi a wajen al'ummar jihar Kano. Al'ummar jihar Kano, wanda dama su ne suka fito tsayin daka kuma suka nuna soyayyar su ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya kasance shine gwamnan jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta samu kyakkyawan yabo daga wajen al'ummar jihar Kano, musamman da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam. Comrade Aminu Abdulsalam dai shine mataimakin gwamnan jihar Kano kuma shine kwamishinan ƙananan hukumomi da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya naɗa. Sai dai kawo yanzu gwamnan Kano ya ce al'ummar jihar Kano kamata ya yi su duƙufa wajen yi masu addu'a da fatan nasara a dukkanin ayyukan da suka ɗauko, sannan su yi haƙuri da dukkan ayyukan da suke yi, domin kuwa ayyuka ne da za su ciyar da rayuwar al'umma gaba.